Alhamdulillah jama'a, ana dara sai ga dare yayi. Kun san da cewa a yau yau ɗin nan dakarunmu, dakarun musulunci, wato na ƙasar Yemen, Hussein, sun fito da wata gagarumar sanarwa wanda suka mika ta ga American ga kuma ƙasar Isra'ila, inda suka fito suka tabbatar wa duniya cewa suna jan hankali da kuma ba da umarnin cewa kafin nan ga watan gobe suna gargaɗan da shugaban ƙasar American, wato Trump, ya yi ƙoƙari ya saki shugaban ƙasar Venezuela kafin nan kan watan gobe. Idan bai saka ba, za su dawo da hare-haren da suka dakatar da shi sama da watanni 2 zuwa 3 da suka wuce, wato na Babil Mandab, inda suka ce za su ci gaba da kai manya-manyan hare-hare ga jiragen American da kuma jiragen ruwan ƙasar mamaya, inda suka ce ba za su bar jirgi ko ƙwaya ɗaya ba wanda zai fito daga Middle East ya kai musu mai ko kuma kayayyakin masarufi da kuma wanda za su aiko ya shiga kuma cikin yankin Middle East, inda suka fito suka tabbatar wa duniya cewa za su yanke ne ga baki ɗaya, ba za a shigar ba kuma ba za a shiga ba. Wanda a shekarun baya, ko kuma ce a shekarun baya da muke kawo muku labari, mun tabbatar muku da cewa suna kama jiragen ruwa ne suna sakin wasu, kuma idan bai danganci na ruwa ba ko kuma na wasu abu bai taka kara wanda bai shafi irin jiragen da suke kayyadewa ba, to suna sakin wasu jiragen. Amma a wannan karan, inda suka fito suka tabbatar da cewa ba za su bar kowane jirgi ya wuce ba muddin ya shafi ƙasar America ko kuma ya shafi ƙasar Isra'ila, ƙasar mamaya kenan, inda suka ce suna jan hankali, suna ba da umarni, ba fa gargaɗi suka ce ba, umarni suka ce suna bayarwa kafin nan kan watan gobe ya yi ƙoƙari ya dawo da shugaban ƙasar Nicolas Maduro, shugaban ƙasar Venezuela, inda suka ce sun bashi wata ɗaya kenan kan watan gobe. Idan ya yi gardamar haka kuma, to fa za su tare kuma za su ci gaba da barar da jirage, ba ma kama za su yi ba. Suka ce za su yi amfani da sabon missile ɗinsu wanda za su barar da jiragen ne su nitse cikin ruwa, wanda a yanzu haka akwai ɗaruruwa a ƙasar ruwa wanda nasu ne sun riga sun bata. Wanda idan kuna bin mu a baya, mun gaya muku cewa ƙasar America babu irin ƙarfin da bata yi amfani da su akan wa'annan dakarun musuluncin wanda suka gwabza tare da su ba, babu irin jiragen yaƙin da wa'annan dakarun musuluncin ba su notar na ƙasar America ba, babu irin ƙarfi da ƙasar America ta sa amma ta kasa ganin ƙarshen su sai da suka bi ta hanyar sulhu. To wato a wannan karan ba wai dakarun, ba wai Gaza Palestine za su taimakawa ba, sun ɗau alwashin cewa za su taimakawa Venezuela da kuma ba da gargaɗi. To kun ga musulmai na gaskiya kenan. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya zaunar mana da duniya lafiya, la musulmi ya kuma da kuma kiristan mai san a zauna lafiya. Wanda wa'annan abin da kuke gani na 'yan kwanakin nan, wato wa'annan dakarun namu, ba fa addini suka duba ba, ba kuma aƙida suka duba ba ko kuma yare, a'a, sun duba adalci ne, kuma sannan suka yi amfani da adalcin, sannan kuma suke so su taimaki masu adalcin. Ba wai ba musulmai za su taimaka ba, a'a, adalcin za su taimaka, masu adalcin za su taimaka. To wannan shine musulunci. Duk wanda ka tabbatar da cewa naka ne ko kuma musulmi ne, a kiristan ne, ko kuma ce arne ne na amana, musulmi ne na amana, kiristan ne na amana, to akwai yiwuwar da zaka taimaka masa domin yayi sha'awar addinin ka. To dai yanzu abin da dakarunmu suka yi ya tada hankalin duniya sosai, kuma yana ba duniya mamaki sosai, kuma an kun tabbatar da cewa idan suka ce za su yi fa, to sai sun yi. Saboda haka Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu dace. Amma na ji daɗin wannan labarin, sai na ce bari in zo in baku mu sha tare da ku. Za su dawo aiki, za su dawo aikinsu gadan-gadan. Wannan manya-manyan jiragen da wannan satan man da ake da wannan abubuwan da ake shigar da shi fa, za fa su dawo.